Ranar Latti kenan. An fara ne. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Salati da sallamawa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, da shi da sahabbansa da iyalansa da mummunai waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu kasance daga cikinsu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan daura da muke gabatarwa cikin wannan littafi Alƙur'aniyun wa Sunnatun Nabawiyya na Fadilatu Sheikh Al'allama Al-Ustaz Al-Doktor Muhammad Sani Umar Musa, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan kuma shine zama na shida a wannan karatu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a jiya, shafi na 108 ko? Muna kan magana akan inda malai yake magana akan ma ya ta'allaku bil yawmil akhir, ƙarƙashin ara'uhum fi annubuwat ko fi ismatil anbiya. To mun gama wannan, mun shiga abu na uku, ma ya ta'allaku bil yawmil akhir. Mun yi magana kan ara'uhum fil ilahiyat ko muka yi magana akan ara'uhum fil nubuwat, wadda malam ya rarraba kashi biyar ko huɗu, kashi huɗu. Ma ya ta'allaku bin nubuwat, ya ce na farko inkarul mu'jizat, na biyu inkaruhum li khawariq al'ada, na uku ra'yuhum fi ismatil anbiya, na huɗu aqidatuhum fi Isa alaihi salatu wassalam. Duka akan annubuwat. Yanzu na uku shine ma ya ta'allaqu bil yawmil akhir. Shine na farko ma ya ce inkaruhum azabal qabri wa na'imahu ko? Malam ya buɗe cewa tun tuntuni dama Khawarij da Shi'a ar-Rafida da Mu'tazila sun daɗe da yin inkarin cewa babu azaban kabari ko babu ni'ima a cikin kabari. An gane ku? Kuma sun yi ba su da wani dalili illa dalili na cewa ya sa'a ma hankali. To dukkan sai malai ke cewa na dukkan masu ƙaryan bin Qur'ani zalla, dukkan masu ƙaryan bin Qur'ani zalla su ma suna gaba ɗaya sun haɗu akan inkari akan wannan. To menene dalilin su? Shine za mu tashi akai. Yace wastadallu limawqifihim hadha bima yali. Wannan matsaya da suka yi akan ƙaryata azaban kabari da ni'ima a cikin kabari, sun kafa dalili da abin da zai biyo bayan nan, abin da za a lissafo. Abu na farko suna cewa annal jasada idza nuzi'a minhu ruhu sara jimadan la hayata fihi wala idrak. Suna cewa jikin mutum in aka riga aka zara rai daga jikin mutum, to jikin yana zama kaman sandararren abu ne, bai da bambanci da dutse ko nawa mai kama da wannan. Sai zama ba shi da rayuwa kuma baya iya idrakin komai. Yace fa ta'dibuhu muhallun. To a wannan halin a ce ana yi masa azaba abu ne wanda ba zai yiwu ba. Yace wa man shakka fi zalika, duk wanda yake shakka akan haka, falyahfur qabran ba'da dafn al-mayyit fihi falan yara illa jasadan 'ariyan 'anil mathubati aw al-uquba. Suka ce duk wanda kuma yake shakka akan haka, to in an binne mutum an tafi, ya zo ya haka kabarin, ba abun da zai gani face zai ga jiki ne kawai wanda babu wani abu alama na ni'ima na ba da lada ko alama na ukuba. Zai ga jikin ne yanda ya binne shi haka zai gan shi. Suka ce wannan shine dalilin su na farko. Kaga a wannan ma Da ba don suna inkarin khawariqul ada da mu'jizat ba, kaga wannan ma ƙarya suka yi. So da ai jimadat suna jin abu kuma suna da rayuwa. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna mana wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya tabbatar, ya ce ya san wani dutse kullum zai tafi garu Hira sai dutsen ta masa sallama ba. Mimbarinsa da yake hawa na kututturen dabino daidai na hawa ba ta yi kuka ba. Bai faɗi cewa dutsen Uhud mumina ba ce, tana son mu muna santa. Ka gano cewa jimada su ma suna da rayuwa. Shi yasa dutse ko a ilimin kimiyya no dutse na girma. Ko haka ba, yana girma. To kaga to su tun da zama su sun karyata khawariqul ada da mu'jizat. To kaga shi yasa sai wannan ya samu wajen zama a zukatansu. Yace dalili na biyu da suke kafa hujja da shi shine zakaru anna al-Qur'an al-Karim lam yatatarraq ila dhikri al-hayat al-barzakhiyya wa innama ju'ila tilka al-fatra al-barzakhiyya fatrata mautin la haraka fiha, la haraka fihi. Suka ce Qur'ani gaba ɗaya bai ambaci wani abu na rayuwar barzakh ba. Kace wannan Qur'ani ya sanya rayuwar nan, rayuwa ta barzakh ɗin, rayuwa ce ta mutuwa kaɗai, babu wani rayuwa, babu wani haraka a wannan rayuwa. Har ya ƙulu al-Hafiz Aslam, ɗaya daga cikinsu wanda kira al-Hafiz Aslam, yake cewa alhayatani huma hayatud dunya wa hayatul qiyama, amma al-qubur fala hayata fiha. Ce rayuwa da ake magana cewa rayuwa kala biyu, rayuwar duniya ne ko da rayuwar kabari da rayuwar alkiyama bayan tashin alkiyama, amma rayuwar kabari babu, kabari ba wata rayuwa. Yake cewa wal imatatani huma imatatu tawrin nutfa wa khurujin nafs al-akhir fi hadhihi al-hayat al-mu'asara. Suka ce ko mutuwa biyu da ake magana, suka ce shine mutuwa na farko, zango da mutum ke a matsayin shi na mani kafin ya zama mutum, shine mutuwan farko. Mutuwa na biyu kuma shine fitar rai a rayuwar da mutum yake a zamanin yadda ya zo duniya yake rayuwa lokacin da za a zara rai. Suka ce wannan su ne mutuwa guda biyu. Amma a ce bayan an mutu za a sake wani rayuwa tukun a sake mutuwa, kamar yadda Suratul Baqara ya tabbatar ko huwa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Wannan daga cikin ayoyi da ke tabbatar da cewa akwai rayuwa a cikin kabari. Allah ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, ya za ku kafirce ma Allah madaukakin sarki bayan da kun kasance matattu ne? Kaga shine ɗaurun nutfa din kenan ko thumma wa kuntum amwatan fa ahyaakum, sai aka rayar da ku tun daga ciki har kuka duniya. Thumma yumitukum, sa'annan sai aka sake kashe ku. Thumma yuhyikum, sa'annan sai aka sake raya ku. To wannan raya ku bayan an kashe ku, in ka ce yana nufin tashin alkiyama ne, to me ya kawo thumma ilaihi turja'un? Ko mu gani ba? Dole wata rayuwan ce tukun thumma ilaihi turja'un, tukura alkiyama ku sake tashi zuwa ga Allah madaukakin sarki. To su suka ce babu wannan. Ko rayuwar mutuwa guda biyu shine mutuwa na lokacin da mutum ke cikin mahaifa da kuma mutuwa da mutum zai bayan ya zo duniya. Yace fa zahara anna fatratal barzakh la hayata fiha wafqa nass alquran. Suka ce wannan ya nuna cewa babu wata rayuwa a barzahu, shine abin da ya dace da nassin Alqur'ani, haka suke faɗa. Yace wa bina'an ala hadha al-i'tiqad faminhum man ankara hayata ash-shuhada allati sarraha biha al-Qur'an al-Karim. Dogaro da wannan abin da suka yi itikadi, suka yarda da shi a zuciyansu, sai zama daga cikinsu ma wasu sun ƙaryata rayuwan shahidai da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani. Allah ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Sun ƙaryata, sun ƙaryata. Allah ya ce kar ku yi tsammanin cewa wanda aka kashe su a hanyar Allah matattu ne. Allah ya ce rayayyu ne a wajen ubangijinsu, ana azarta su. Yace wa awwal al-Jakralawi nassal aya bi qawlihi. Shi wannan Abdullahi al-Jakralawi sai yayi tawilin ayan, yayi tawilin fassaran ayan. Ga yadda yake cewa, yace faɗin Allah, yace laysal muradu min ahya annahum ahya'un al'ana. Yace cewa da aka yi rayayyu ne ba ana nufin wai a yanzu haka rayayyu bane, a'a. Yace bal bi'tibari ma sayakunu alaihi yawmal qiyamati.
Wai Allah yana faɗan abin da zai faru ne ran tashin alkiyama. An gane ko? Ma'ana ahya din ana la'akari ne da abin da zai faru a ran tashin alkiyama. Ala haddi qawlihi, wai saboda Allah madaukakin sarki ce ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ai ma'ana satamutu fil waqti alladhi huddida lak, la annahu qad mata waqta nuzulil khitab. Cewa ai wannan ayan dole ka yadda cewa da Allah ya innaka mayyitun, ai ana nufin za ka mutu ne a lokacin da Allah ya sa za ka mutu, ba ana nufin yanzu da aka sauka maka da ayan kai matacce ba ne. So ya ce to haka ma'anan wancan ayan cewa bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, wa Allah na ba labarin abin da zai faru nan gaba ne, ma'ana a filin alkiyama. Sai mala ya ce wa ta'wilul Jakralawi hadha ma'khudun an munkiril hayatil barzakhiyya qablahu. Yace wannan tawilin da yama wannan ayan ya samo shi ne daga waɗanda suka ƙaryata rayuwar barzakh kafin shi Jakralawi. Yace wa qad ajaba anhu al-Fakhr ar-Razi rahimahullahu ta'ala. Yace wannan babban malamin tafsiri Fakhruddin Ar-Razi ya riga ya bashi, ya ba wa'incan magabatan nashi amsa. To amsan da aka ba magabatan shi shine mu ma za mu a ɗauko shi ma sai a bashi. Yace bima khulasatuhu, wanda a taƙaice malam zai summarizing amsar. Imam Ar-Razi yake cewa zahiru qawlihi ta'ala bal ahya'un yadullu ala hayati shuhada inda nuzulil aya. Yace cewa da Allah ya bal ahya'un, su din suna rayayyu ne su shahidai, yana nuna akan cewa suna nan a raye a lokacin da ayan ta sauka. Wal hamlu ala annahum sayasiruna ahya'an ba'da dhalika udulun bin nassi an zahirihi. A ce a'a, ayan tana nufin abin da zai faru nan gaba ne ko a filin alkiyama, to wannan karkacewa ne daga zahirin abin da nassi ya faɗa. Allah ya ce bal ahya'un, Allah bai ce sayakununa ahya'an ba. So haka da farko tukun nassin wannan shine zahirin nassin, kuma ba a canza nassi daga haƙiƙaninta sai da dalili. An gane ku? Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, ku inji malaman usul. Dole a bar abu yadda yake sai in an samu wani dalilin da zai sarrafa ma'anan zuwa wani abu na daban. Sai ce abu na biyu, tahaddatha Allahu an ihya'i ahli al'adab liyadhuqu al'adaba qabla yawm al-qiyamah. Yace ai Allah madaukakin sarki ya ba da labarin rayar da ma waɗanda zai musu azaba, waɗanda ma azaba ne za su tarar. Allah ya ba da labarin zai rayar da su a cikin kabari don su ɗanɗana azaba. Kama fi qawlihi, kamar yadda Allah ya faɗa cikin a faɗinsa cewa mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu naran falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa saboda sanadiyan laifuffukansu ughriqu, sai aka nutsar da su, aka halaka su, fa udkhilu naran, sai aka shigar da su wuta, falam yajidu min dunillahi ansara, kuma sai zau ba su samu wani wanda zai taimake su ba koma bayan Allah. Allah madaukakin sarki yana faɗan wannan ne game da cewa za a musu azaban ne ba wai a gidan a wutan jahannama ba. A yanzu da aka halakar da su din, an shigar da za mu ana musu azaba daga na wutan jahannama, kuma ba za su babu wani wanda za su samu wanda zai taimake su. Sai malai ce fala in kana al-usatu yuhyawna lit-ta'dhibi, to kana ihya'ul muhsinina qabla al-qiyamati lil-ihsani wal mathubati aula. In ya zama masu saɓan Allah, mutanen banza, za a rayar da su dan a ɗanɗana musu azaba, to ai rayar da mutanen kirki dan a ɗanɗana musu zaƙin da za su samu a filin alƙiyama shi ya fi cancanta. An fahimta ku? Kuma ai gurare da yawa Allah Maɗaukakin sarki ko da Allah ke magana akan abin da ya shafi mutanen Fir'auna, Allah ya saki a wannan aya, a wannan gurin ma Allah ya tabbatar da cewa ya tabbatar da azaban barzakh. Ko annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab. Allah ya ce ana bijirar musu da wuta safiya da marece a jahannama. A ranar alkiyama Allah ke magana, sai Allah ya nuna maka ba alkiyama ba ne, sai ce wa yawma taqumu sa'a, a ranan da za a tashi alkiyama kuma za a ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, za a ce ku shigar da Fir'auna da mutanensa mafi girman azaba. Ashe wannan azaban a ina ake yi? A barzakh. An gane ku? Haka Allah madaukakin sarki ya sake Ya sake tabbatarwa a wani guri yake cewa wala nudhiqannahum min al'adabil adna duna al'adabil akbari. Kaga ko Allah ya ce tabbas hakika sai mun dandana musu azaba na yanzu wanda shine ƙarami, kafin a zuwa musu azaba mafi girma. To ne ne ƙaramin, wanne ne mafi girma? Kaga wannan barzakh, wancan kuma ina a filin alkiyama. Wannan duka irin waɗannan zai nuna maka cewa Qur'anin ma ba su fahimce shi ba, ba su ma fahimci Qur'anin ba kwata-kwata. Malai ce abu na uku, dalilin amsa, abu na uku da za a ba su amsa da shi, suka ce law kana al-muradu ihya'ahum inda al-ba'th lama hasuna khitab ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bi wala tahsabanna. Inda Allah yana nufin cewa su shahidan nan raye kasantuwansu rayayyu, inda ana nufin a tashin alkiyama ne, to da ai babu bukatan a ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kar kai tsammani. Saboda dama ai in dai a filin alkiyama kowa ma za a tashe shi, mutumin kirki za a sa shi aljanna, mutumin banza za a sa shi a wutan jahannama. Yace li ilmin rasul bi anna jami'al mu'minina sayusharikuna shuhada'a fi dhalik. So da ai already Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da cikakken ilimin cewa gaba ɗaya masu imani za su yi musharaka da shahidai wajen jin daɗi in dai sai an tashi alkiyama ne. Yace wa amma idza hamalnahu ala thawabi fil hayati al qabriyya hasuna qawluhu wa la tahsabanna. Amma in muka ɗauki abin akan cewa Allah yana ba da labarin lada ne da ni'ima da za su samu a rayuwarsu na kabari, to sai zama faɗin Allah wala tahsabanna yana da mashiga kenan. An fahimta ko? Sai ce la'allahu alaihi salatu wasalam ma kana ya'lamu anna Allah yusharrifu al-muti'ina wal mukhlisina min ibadihi bi hadha at-tashrif. Yace cewa da aka yi wala tahsabanna ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san cewa Allah yana zai sharrafa bayan Allah masu biyayya ga Allah, masu tsantsanta ibada zuwa ga Allah, zai musu wannan sharafin tun daga kabari ba. Shine sai zo Allah ke sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a su fa sakamakon su ba sai an je lahira ba, tun daga duniya suke, tun daga kabari suke fara ɗanɗanan sakamakon su. Amma in dai sai an je lahira ne, ya dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani, dukkan masu imani an sanar da su, amma wannan ne bai sani ba, shi yasa Allah ke sanar da shi. An fahimta ku? Yace abu na huɗu da za a ba su amsa da shi ce qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim. Lokacin da suke rayan nan kuma suna yin bushara ga waɗanda ba su haɗu da su ba, ma'ana waɗanda suke duniya kenan, waɗanda har yanzu suna sun bar su a duniya, suna musu bushara akan irin abin da suka tarar. Yace to wannan magana da Allah madaukakin sarki ya faɗa, yace wal qaumul ladina lam yalhaqu bihim la budda wa an yakunu fi dunya. Waɗanda ba su haɗu da sunan ba, kaga a duniya suke kenan, ko ba haka bane? Su suna kabari, wayancan kuma suna me? Suna duniya. Yace fastibsharuhum biman yakunu fi dunya la budda wa an yakuna qabla qiyam sa'a. Yace yin bushara da suka yi na waɗanda suke ba su zo sun haɗu da su wanda suke duniya, kaga wannan busharan dole zai zama kafin me? Tashin alkiyama. In an riga an tashi alkiyama, wa ya rage a duniya da za masa bushara? An gane? Sai ce wal istibsharu la budda wa an yakuna ma'al haya. Kuma babu yanda za su yi wannan busharan sai in suna da rai, don in suna matattu ne ba su yi wannan busharan ba. Yace fadalla hadha ala kaunihim ahya'an qabla yawm al-qiyamah. Wannan sai nuna cewa tabbas shahidan suna nan rayayyu ne kafin ran tashin alkiyama. Don in su ba rayayyu bane, ba su yi wannan busharan ba. In babu wasu a duniya, ba za su musu bushara? Babu ko da. An fahimta ku? To amma kuma a gaba insha Allah, in dai har mun kai gurin, za zo kuma wani dalilin da ya sa su masu bin Qur'ani zallan duk da sun karanta wannan ayin ba su yadda ba. So da yana daga cikin aƙidan wasu daga cikin su ma ba su yadda ma akwai wani tashin alkiyama ba. Ba su ma yadda akwai wuta ko aljanna ba. Suna ganin a'a, wuta aljanna, ci gaban rayuwar mutum a duniya shine aljanna, ci bayan mutum a duniya shine wutan. An gane ku? So duniyan kawai tafiya ne kawai take yi kawai. Iya jin daɗin ka shine aljannan ka, iya shan wahalan ka shine wutan ka kawai. Cewa kalman aljanna da wuta kawai annaba su yi amfani da shi a zamanin su ne, saboda wannan kalman shine zai sa mutanen zamanin su tsorata akan wani abu. To yanzu tunda zamani ya canza, to yanzu ya kamata a samu wani definition na daban da za a ba aljanna da wutan.
An fahimta ko? Allah ya samu gane. Malai cewa hunaka adillatun ukhra kathiratun min alkitabi was sunna fiha ithbatu adhabil qabri wa na'imihi. Yace akwai wasu dalilai da yawa a cikin Alkur'ani da sunna waɗanda suke tabbatar da azaban kabari da kuma ni'iman kabari. Yace laisa huna mahalla bastiha wa tafsiliha, falturaja fi madanniha. Yace ba nan ba ne gurin da za a buɗe a baje koli, zaka yi duba guraren da suka dace, littafai da suke magana akan aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a, za ga duka irin waɗannan abu. Sai abu na biyu akan abin da ya shafi itikadin su game da tashin alkiyama, ce ra'ayuhum fi shafa'ati yawmal qiyama. Ceto, menene ra'ayinsu game da ceto a ran tashin alkiyama? Masu bin aqidan Qur'ani zalla ba su ma yarda da ceto ba, ba su yarda da wani abu wai shi ceto ba a ran tashin alkiyama. Yace yu'minul muslimuna bi mabda'i shafa'ati yawmal qiyamati haythu ayi wani abu ko magana ya kare ko haka ba ne? To shi Allah ko wanda ya sai mishi haka haka babu. Sai ce wala yushtartu fiha rida shafi' anil mashfu'i lahu. Shi kuma ceto a duniya kuma har ila yau ba sharadi ba ne sai wanda zai yi ceton, wanda shine za a nemi ceton a gurin shi, sai ya yarda. Wanda ko da yana jin haushin shi wani lokaci dole zai yarda, zai haƙura. Me yasa? Yace yaqbalu al-mashfu' indahu shafa'a khawfan min ash-shafi aw li hajatin ilayhi. Zai zama ma yana tsoron wanda ya nemi ceton, zai wanda shi zai wanda za a nemi ceto a gurin shi, yana tsoron wanda ya nemi ceton, ko kuma yana tunanin nima ina da wata buƙata da kila gobe zan je nima a wajen shi, to yanzu ya nima, nima bari in mishi. Shine na duniya, shine na duniya. Yace wallahu ghaniyun an zalika kulli. Allah kuma ya wadata daga wannan gaba ɗaya. Shi Allah ba za ka nemi ce ba za a yi ceton ba sai ya ba da izini, sai shine ya ce na yadda a yi. A duniya kuma alkali ba shine zai ce wa zai ba da ceton wane ba. Kuma a lahira ba za a ceci wani ba sai wanda Allah ya yarda me a cece shi, ko babu wanda zai yi ceton sai wanda Allah ya yarda shine yayi ceton. Amma a duniya duka babu wannan. Kuma shi Allah ba zai ba da ceto saboda tsoronka ko saboda tunanin zai yana da wata buƙata a gurinka ba. Shi Allah duka ya wadata daga wannan. To kaga ba za a hada ba. Sai ce fala shafi'a illa bi idnin lahu fi shafa'a. A filin alkiyama babu wani wanda zai ceto sai da izinin Allah akan wannan ceton. Wa yaqbaluha minhu, kuma sai Allah ya karfa ya yadda. Kama yulhimu da'i du'a thumma yutihi su'ulahu, kama yadda Allah shine ke nema mai yin addu'a ilhamin yayi addu'an, in yayi addu'an kuma sai bashi abin da ya roka. Ko ba haka ba ne? Yanzu kaga duka wannan Allah yana ƙara nuna mana cewa bai kamata ka yi kiyasin aikin Allah da aikin bayin Allah ba. Kai yanzu mutum yana da buƙatan abu a gurinka, ba kai ne zaka ce in ka ganni a guri kaza ka zo ka roƙe ni ba, ko kuma zan siya abu ina siya ka zo ka roƙe ni ba. Amma shi Allah shine zai faɗa maka, zai sa maka a ranka kana buƙatan kaza. In ya sa maka kana da buƙatan kuma ya ka roƙe ni, kuma shi ya faɗa maka ga lokacin da in ka roƙe ni zan baka, kuma sai ka roƙa sai ya baka. To ya zaka ƙi kiyasin Allah da bayan Allah?
Allah wa hasha.
Ko magani ba? Sai ce fa in afa fa huwa afuwun an haqqi min huquqihi. So akan Allah ya yafi a filin alkiyama, dama shi siffarsa ne afuwun ne, mai yafiya ne daga dukkan wani haƙƙi daga cikin haƙoƙinsa. Wa in aqaba fa huwa iqabun ala dhanbin sadara min abdihi. In kuma Allah ya uquba, to ya uquba ne saboda zunubin da ya faru daga bawansa. Yace fal amru kulluhu lahu, duka na Allah ne. Wa wanda ya sai tambaye, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. An gane ku? To abu na uku akan ra'ayinsu game da ranar alkiyama har ila yau, aqidatuhum fil jannati wan nar. Menene aqidansu game da aljanna da wuta? Hatta ga sha'anin aljanna da wuta masu ra'ayinsu bai ɗaya ne da sauran musulmai ba. Yace ittafaqa almuslimuna jami'an ala anna aljannata wan nar darani a'addahum Allah ta'ala. Shi dukkan musulmai sun ittifaki cewa aljanna da wuta wasu gidaje ne guda biyu da Allah ya tanadar da su, suna nan kuma an tanade su. Allah ya tanade su ne liyujaziya bihima ibadahu ala a'malihim, so da ya saka ma bayinsa da su akan ayyukan da bayinsa suka yi. Faman amana minhum wa amila salihan falahu aljannata darul muttaqina. Wanda ya imani daga cikin bayan Allah ya aiki na ƙwarai, Sai a bashi aljanna, wanda dama shine gidan masu takawa. Wa man takabbara wa asa Allah wa rasulahu wartakaba al-ma'asi wa dhunuba wa mata alaiha wa lam yatub kanat an-naru ma'awahu wa bi'sa maswa zalimina. Duk wanda kuma ya saba, yayi girman kai, ya aikata sabo da zunubi, ya mutu akai bai tuba ba, sai zama wuta sai ta zama ita ce makomansa, kuma tir da makoman masu azzalumai. Yace wal jannatu wan naru ghaibun min ghaibillahi ta'ala. Aljanna da wuta ghaibu ne daga cikin gaibun Allah madaukakin sarki. La ya'lamu haqiqataha illa Allah ta'ala. Babu wanda ya san haƙiƙanin aljanna da wuta sai Allah. Wal mu'minuna yu'minuna bima akhbara Allah ta'ala wa rasuluhu min awsafihima wa annahuma makhluqatan al'ana inda jamhuril muslimina. Yace kuma mumunai gaba ɗaya sun yi imani da abin da Allah da manzansa suka ba da labari na siffofin aljanna, kuma sun yi imani da cewa aljanna da wuta a yanzu hakan nan da muke rayuwa suna nan, an halice suna nan, suna nan. Wannan yana daga cikin abin da ya bambanta aqidan ahli sunna da da yawa daga cikin firaqul bid'a. Da yawa su ba su yadda cewa aljanna da wuta suna nan ba, suna ganin a'a, nan gaba ne Allah zai halice su. Za mu zo mu ji. To wannan mala ya faɗa ma wannan ita ce aqidan musulmai, shine aqidan da jamhurin musulmai suka tafi akai. Kaga na farko shine aqidan musulmai gaba ɗaya. Na biyu cewa aljanna da wuta suna nan a yanzu haka, Allah ya riga ya halicce su, ya tana da su. Sai ce wannan shine ra'ayin jamhurul muslimina, saboda akwai wasu wanda ba wanda musulmai ne amma suna da wani tunani na daban. Sai ce wa ammal qur'aniyun fahum firaqun thalathun bi iza'il jannati wan nar. Yace su kuma masu ƙaryan bin Qur'ani zalla, ‘yan tatsi ne ko ‘yan ƙalaƙato, su kuma sai suka zama firƙa na uku a cikin firak na musulmai game da abin da ya shafi aljanna da me da wuta. Su sun kasu gida gida uku ne akan wannan matsala din. Yace alfirqatul ula, mana su kansu ba su da ittifaki akan me suka yarda da shi game da me aljanna da wuta. Sai ce abu na farko, firka na farko daga cikin yan alqur'aniyun game da aljanna da wuta, sai kayan magana ya ce yara Abdullahi al-Jakralawi wa man naha nahwahu. Wannan bawan Allah al-Jakralawi da wanda ya bi da waɗanda suka bi irin hanyar da suka bi, su suna gan cewa annal jannata wan nara amkinatun haqiqiyyatun amma satukhlaqu yawmal qiyamah. Su suna ganin eh, tabbas aljanna da wuta wani guri ne da suna nan haƙiƙa ne, amma kuma ranar alƙiyama ne za a halicce su. Wa annahu la wujuda lahuma fil awinatil mu'asara. Suna ganin a yanzu babu su, a wannan rayuwar da muke yi ba aljanna ba wuta, ba shi ku ba riga an halicce su ko ba. Suka ce li anna wujudahum al'an yakhlu anil hikmati wal maslahati wa af'alullahi la ta'ara anhuma albatta. Suna cewa inda aka ce yanzu haka akwai aljanna akwai wuta, a to halittansu yanzu, samuwansu yanzu zai zama abu ne wanda babu hikima ko babu maslaha. To kuma aikin Allah ya fi ƙarfin a ce ga wani aiki na Allah wanda babu hikima babu maslaha. Ka ji yadda ya fito da maganan ko kai ka ce wani manufa ne na arziki. Sai mala ya ce wa hadha alladhi dhahaba ilayhi al-Jakralawi wa atba'uhu min anna al-jannata wan nara lam tukhlaq al-ana wa anna al-qawla biwujudihim al-ana munafin lil hikmati wal maslaha huwa qawlu akthar al-mu'tazila alladhina yuqaddimuna al-aqla ala an-naql as-sahih. Yace wannan magana na wannan Abdullahi din, amma gwanda mu ci gaba da ce Jakralawi ɗin, bai kamata a kira shi Abdullahi. Ce wannan magana na wannan bawan Allah da mabiyansa cewa aljanna da wuta ba a riga an halicce su ba, da kuma cewa a ce suna nan yanzu haka suna nan, ya warware hikima da manufa da ta sa Allah yake halitta. Wannan maganan shine maganan mafi yawa daga cikin masu bin addinin Mu'tazilanci. A da mun faɗa cewa dukkan aƙidun nan akwai shi a cikin wannan aƙidan ku duka. Yace shine maganan mafi yawa daga cikin masu bin addinin Mu'tazilanci, waɗanda suke gabatar da hankali akan nassi ingantacce. Mala ce wa hadha al-mu'taqad mustadimun lil adillati an-naqliyya al-kathira fi kitabillahi ta'ala wa sunnati an-nabawiyya ad-dalatu ala wujudi al-jannati wan nar al-an. Yace kuma wannan abin da aka kudirce ɗin, abin da su suka kudirce ɗin, ya ci karo da dalilai na nassi na shari'a da yawa Wanda suke cikin littafin Allah maɗaukakin sarki, waɗanda suke nuna cewa aljanna da wuta a yanzu haka suna nan. Wa annahuma qad tamma idaduhuma lidakhilin fiha. Ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wanda suke tabbatar da cewa aljanna da wuta suna nan, an riga an tanade su ga duk wanda zai shiga. Wa qissatu Adam wa Hawwa kafilatun lidahdhi hadha za'am. Yace qissan Nana Hawwa da Annabi Adam alaihi salam su kadai sun isa su tunkuɗa wannan riyawan da suke yi. In an ce ba riga an halicci aljanna ba, ba riga an halicci wuta ba, za a halitta ne nan gaba. To a ina ne Annabi Adam da Hawwa suka zauna kenan? So dai Qur'ani da ya ce aljanna suke ko? To ka ce ba halicce su ba, to aljannan guda nawa ne? Kuma dukkan ayoyin da suke magana akan aljanna, Allah yana rufe ayan ne da uiddat, ko an tanadar da ita. To za a ce abu an tanadar da babu? Ai da sai a ce satu'iddat, ko ba haka ba ne? Sai a ce za a tanadar da su. A yanzu Allah ya ce an riga an tanadar. To tunda Allah ya ce an tanadar, kai kuma ka ce ba a tanadar ba, to ka kai ne makareci kenan. Na yawwa, shi na shi bai tabbatar ko ba. Kaga an ce tabbatarwa, shi ba zai tabbatar ba kenan. Yace to kaga kissan Annabi Adam da Nana Hawwa su kadai sun isa. Yace wa naqdi hadhihi shubha min asasiha, su kadai sun isa su tunkuɗa wannan shubuhan tun daga tushe. Wajtisatiha min juzuriha, su tumbuke shi da jijiyoyin shi gaba ɗaya. Yanzu mutum yana ce maka a'a, aljanna da wuta sai ranar alkiyama ne za a halicce su. Sai ce to daga ina ne Adam da Hawwa suka zo? Shikenan, sai ka bar shi da bayani, sai ya bayani gamsashe. Shi wannan kadai ya isa ya warware wannan aƙidan. Kaga yana da dukkan makaman sai ya haƙura. Malai ce to wannan shine ɓangare na farko, waɗanda sun yarda eh akwai aljanna da wuta, amma za a halitta ne nan gaba. Yace wal firqatu thaniya, ɓangare na biyu daga cikin waɗannan mutanen game da maganar su game da aljanna da wuta shine dhahaba al Hafiz Aslam was Sayyid Maqbul Ahmad wa atba'uhuma ila anna al jannata wan nar wa ma wusifata bihi min na'imin wa adabin suratan tamthiliyatani. Su waɗannan Hafiz Aslam da Sayyid Maqbul Ahmad da waɗanda suka biyo bayan su, sun ce da aljanna da wuta da duk abin da aka faɗa na siffofinsu ko kaman dirama ce, kaman tatsuniya ce kawai ake bayarwa. Ya ce hasba ma kanat ta'rifuhu wa tuhissu bihi al-bashariyya fi asr nuzul al-Qur'an. Kaman kawai dirama ce, kaman wani me zan fasara da Hausa, me tamsiliya da Hausa, diraman kenan ai, yawwa, ko ka ce wasan kwaikwayo kawai da ake gwargwadon yanda waɗanda aka saukar da Ƙur'ani a lokacin su za su ji, ransu zai kai zuwa gare shi, gwargwadon yanda za su fahimta kawai shine abun. Yace wa qad ikhtalafa al-hiss al-bashari fi an-na'im wal 'adab fi al-awinati al-mu'asara. Yace a wannan zamanin da muke ciki kuma irin wannan jin da irin wannan shu'ur din da ake da shi ai ya bambanta da na wa'incan yan wancan zamanin. Yace fali haza, da wannan dalilin, yambaghi wadu tarifatin jadidatin lil jannati wan nar. To yanzu ya kamata a kawo kuma wani definition sababbi na menene ake nufi da aljanna da wuta. Yanzu sai a sake yin wasu tamsiliyan kenan na daban a fita harkan wancan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi. Yace fala yalzam min ihraqin nari ihtiraqun hissiyyun lil jismi. Yace ambatan aljanna wuta baya lazanta wai ana nufin cewa wai za a kona mutum ne, kona da zai ji a jikin shi. A'a, balil murad al karbu wal mashaqqatu allati taj'alu al insanu yuhissu bil ihtiraqi dakhila nafsihi. Kawai abin da ake nufi da wuta kawai dan bakin ciki ne da damuwa da kunci da mutum zai shiga kawai, wanda zai sa ya ji a jikin shi kamar yana kona, kamar yadda da Hausa mutum zai ce maganan nan ya kona ni. Wai kawai shine wutan, kawai shine wutan, amma ba wai akwai wata wuta ne za a ɗauki mutum a sashi ya ƙone ba. Wai shine wutan. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Wato kana karanta irin wannan ra'ayin nan sai ka ƙara tabbatar da faɗin Allah a wana da ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna rabbuna fa hal wajadtum haqa. Shine wannan magana. Yanzu kaga su sun karyata ne.
Sun ƙaryata, mun ko mun gaskata. Kuma kaga ai su sun mutu akan wannan. Insha Allah muka mutu akan imani, za mu musu wannan tambaya.
Insha Allah.
Insha Allah. Misbahudin, sai ka ce Jakara Lawi. Fal wajadta ma wa'adaka rabbuka. Mala ce wa hiya aqidatun kufriyatun lam yusma ahadun min almuslimina nataqa biha. Yace wannan aqida ce ta kafirci, inji malam. Ba taba jin wani daga cikin magabata musulmai ya faɗi irin wannan maganan ba. Yace wa inna ma hiya min dalalatil falasifa al-kuffar alladhina yarawna anna al-anbiya innama khatabu an-nasa bima khatabuhum bihi min al-iman bil yawmi akhir wa bil jannati wan nar wa bil jazaa'i wal iqab li islahi akhlaq al-amma wa tahdhibi nufusihim wa ghars al-fada'il fihim. Yace wannan yana daga cikin bata na malaman falsafa, malaman ilmul kalam, kafurai, waɗanda suke ganin cewa ai annabawa sun yi magana da mutane ne kawai da abin da suka magana da suna abin da ya shafi imani da ranar lahira, da imani da aljanna da wuta, da imani da ba da sakamako mai kyau da ukuba. Kawai sun yi ne kawai da kawai maganan da zai dan sa da zai sa ɗabi'unsu kawai ta canza, mana a musu rabu da zai dan tsorata su, sai a daina cuta, a daina sata, a daina shan giya. Kawai su dai tsorata, amma babu hakika. Kawai a dan tsabtace zukatansu da rayuka da abun nan ɗinsu, a sanya musu son abubuwa masu falala kawai, shine kawai wana. Amma wai duk abin da annabawa suka faɗan nan ba wai ba ne wanda yake hakika. Wannan shine ra'ayin malaman ilmul kalam. Ko sun kawai a faɗa maka magana da ya sa ka ɗan ji tsoro, dan abin da kar ka cuci wani, saboda in ka tuna shi, a to ai an ce akwai kaza, wai kawai abin da ya sa kenan, amma ba wai hakika ba ne. A ce akwai lada, a ce akwai zunubi, a ce akwai kiyama, a ce akwai mala'iku da suke rubuta ayyuka, a ce za a mutu, za a tashi, a'a, duka babu. Ko an faɗa ne kawai dan a ɗan tsorata ka, so ɗabi'unka su ɗan yi kyau kawai, kar ka cuci wancan, kar ka zalunci wancan, kawai shi yasa suka wai shi wannan shi yasa annabawa suka yi duk abin da suka yi, amma ba wani abu ne mai hakika. Yace walakin la haqiqata lima yadhkurunahu min tilka al-umuri kulliha. Suna cewa duk abin da annabawa suka faɗan nan ba wani abu ne wanda akwai shi haƙiƙa ne, kawai sun faɗa ne. Yace fa khitabuhum khitabun jamahiriyyun faqat. Kawai sun yi magana ne, magana kawai wanda gama garin, kaman magana zaka ce dukkan mafi yawan al'umma za su iya fahimta kuma su je ya amfane su ko a wuce gurin. Yace al-ghardu minhu iqna'ul ammati was-saytaratu alaihim imaniyan wa ruhiyyan. Wai manufan da yasa annaba suka yi wannan maganganun kawai saboda su wadatar da gama garin mutane, kuma su samu saitara a kansu, ya zama sun mulke su, sun zama annabawa sun yi magana nan ne kawai saboda annabawa zama suna da mabiya da za su rinka mulkan su, za su rinka ce musu yi ko bari ko tsaya ko ka tafi. Wai ko abin da yasa suka yi, sai su ne suka faɗa musu wannan magana saboda ya zamanto an sa musu wani abu na imani da a ransu, wani abu ruhiyan kawai, amma ba shi da wani hakika. Wa duka abin da annabawa suka yi kenan. Sai malai ce wala shakka anna hadha alqawla kufrun bawahun. Ce babu kokonto wannan maganan duk wanda ya da shi, to maganan nan kafirci ne a bayyane. La yahtamilu ayya ta'wilin sa'igin, babu wani tawili da kai da zai musuluntar da wannan magana. Yace farrusulu wal anbiya'u lam ya'tu bi khilafi ma uhiya bihi ilaihim min rabbihim. Annabawa da manzanni ba abin da suka zo da shi face abin da aka musu wahayi daga wajen ubangijinsu. Wal wahyu haqqun wa haqiqatun la khida'a fihi wala hilata wala kadhiba wala tamwiha. Abinda annaba suka zo da shi wahayi ne daga ubangijinsu, kuma wahayi gaskiya ne, kuma yana da haƙiƙa ne. Duk abin da annaba suka faɗa na wahayi tabbas ne sai ya faru, babu yaudara, babu wata dabara, babu ƙarya, babu rufa ido, babu wani, babu ko ɗaya daga cikin wannan. To wannan firka na biyu kenan. Kaga firka na farko su sun ce za a halicci aljannan nan gaba. Firka na biyu sun ce a'a, kawai an faɗa magana ne ko za a faɗa saboda mutum ya ɗan ji wani abu, saboda ya ɗan nisanci wani abu ɗaya biyu. Sai ce alfirqatu thalitha, ɓangare na uku daga cikin waɗannan mutanen waɗanda game da aƙidarsu game da aljanna da wuta, yace yara Gulam Ahmad Barwiz wal Khawaja Ahmaduddin wa Ja'far Shah Jahsha Bilwari wa man naha nahwahum. Waɗannan wasu ne daga cikin jagororin wannan aƙida da waɗanda suka biyo bayan, suke cewa annal jannata wan nara taurun min atwaril hayatil bashariyya. Suke cewa aljanna da wuta kaman cancanzawa ne na rayuwar mutum kawai. Yau in ka ji daɗi to kana aljanna ne, Gobe in ka sha wuya, to kana wuta, shine kawai. Amma ba wani abu wai aljanna da za a shiga ko wuta da za a shiga. Kawai tsauru ne, cancanzawa ne na rayuwa. Yau ka shiga wannan, gobe ka shiga wannan. Yace wa anna numuwal hayati wazdiharaha, ya'ni hayatal janna, cewa ci gaban rayuwa da jin daɗin rayuwa da haɓaka a rayuwa shine aljanna. Wa tawaqqufaha wa ko wa adamar ruqiyyi fiha, ya'ni aljahima wan nar. Rayuwanka ta tsaya cik ko kuma ka kasa ci gaba a rayuwa, to wannan shine wuta. Yace kama annal jannata wan nara laysat al halqata al akhira min hayatil bashar. Bi ma'ana, wuta da aljanna ba yana nufin wani zango ne na ƙarshe na rayuwar mutum ba, wai duk wanda ya shiga aljanna shikenan ko duk wanda ya shiga wuta shikenan. A'a, ba haka al'amarin yake ba. Wala min al ashiya'i allati la najiduha illa ba'da al maut. Kuma aljanna da wuta ba wai wasu abu ba ne wanda za a ce mutum ba zai same su ba sai ya mutu. Duka ba wannan ba ne. Balil hayatu amrun abadiyyun. Rayuwa al'amari ne wanda yake har abada, babu ran da za a ce za a daina rayuwa a duniyar nan. Warruqiyyu min manzilatin ila ukhra qa'imun fiha ala qadamin wasaqin. Kuma ci gaba a rayuwa daga wannan matsayi zuwa wannan matsayi, shi ma zai ci gaba har abada. Wannan qadamin wa ila ala qadamin wasaq kaman karin magana ne na Larabawa. Saboda duk wanda ya tsaya tsaye, ya tsaya ne akan diga digin shi da kuma ƙaurinsa ko yawwa. To in mutum abu zai tsayu, babu ran da zai gushe, sai ce ala qadamin wasaqin. An gane ko? Ma'ana rayuwa ne za a ci gaba da yi, babu yankewa. Haka rayuwar duniya za ta zama. To haka ma abin da ya shafi aljanna da wuta. Yace wa sayabqa ilal abad, har abada ba za a samu ran da babu wani rayuwa da suke wasu wanda suke rayuwa a duniyan nan ba. Yace fal jannatu wan naru ta'biratun li kayfiyatil haya. Yace aljanna da wuta kamar ana maka ta'abir ne, ana defining maka ne, ana maka tafsiri ne na yanda rayuwa za ta kasance kawai. Yace la annaha asma'u amkinatin khassa, ba wai sunan wasu gurare ne keɓantattu ba. To kaji su kuma wannan nasu, su kuma kaji nasu. Sai mala ya ce wala raiba anna hadhihi aqidatu man la yu'minu bil yawmil akhirati billahi wal yawmil akhir. Yace babu kokonto, wannan aqida ce ta wanda bai yi imani da Allah ba ko bai yi imani da ranar lahira ba. Yace wa huwa qawlu man la yara hayatan illa hadhihi al hayati dunya. Kuma ita wannan magana ce illa hadhihi al hayati dunya, magana ce na wanda bai ganin akwai wata rayuwa face wannan rayuwar ta duniya. Wal jaza ko wal jaza wa yara al iqaba ala al amal as salih wa talih inma yakunu fi hadhihi al hayati dunya faqat. Yana ganin cewa da sakamako, kuma yana ganin ba ko yana ganin cewa aquba akan aiki na ƙwarai ko aiki mummuna duka yana kasancewa ne a wannan rayuwar na duniya kadai. Fa jannatuhu wa naruhu ala hadhihi al-ard, shi da wutansa da aljannarsa gaba ɗaya a wannan duniya yake. Mala ya ce wa fi hadhihi al-haya la fi ghairi, a wannan kuma rayuwan ba wata rayuwa ta daban ba. Mala ya ce wa hadha la shakka kufrun bayyinun, babu ko kokonto wannan kafirci ne bayyananne. Wal ayatul qur'aniyya tukadhibu hadha al-iddi'a, ayoyin alqur'ani suna karyata wannan iddi'ai. Wa anna sahiba hadha al-mu'taqad dallun mudillun, kuma duk ma'abocin wannan abun, duk wanda ya kudurta wannan i'tiqadin, to batacce ne kuma mudillun, ko mai batarwa ne. To kaga wannan shine aqidan su game da abin da ya shafi ranan lahira. Ba su yadda da azaban kabari da abun nan ba, ba su yadda da ceto ba, ko ba su yadda da cewa akwai ba wani aljanna ko me ko wuta ba. An fahimta ku? Haka duka wannan zai nuna maka cewa lallai aqida ce banda babu komai a ciki sai me? Sai kafirci, sai kafirci.
Malam, su na uku ɗin nan ba su yarda da mutuwa ba ne kenan koko?
Eh to, a'a, sun yarda da mutuwa, amma su irin yaddansu da mutuwa irin yaddan da irin su Elon Musk suka yi ne, cewa shine faɗin Allah: wa ma yuhlikuna illa dahar in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa, kawai lokaci ne kawai zai sa ka mutu, ba wai akwai wani Allah wani ne zai sa ka mutu wa a ce ajali. A'a, kawai in ka gaji rayuwar ne kawai ta juya, kawai yanayi ta juya kawai, to kila system ɗinka ba na wannan yanayi ba, kawai sai ka mutu. An gane ko? Kuma ka ga dukan waɗannan mutanen Indiya ne. Daga cikin aƙidan da suka yarda da shi a Buda ma, in ka mutum, kuma yana cikin aƙidan Shi'a. Aƙidan Shi'a akwai riji'a ai.
Wannan yana daga cikin manya-manyan ginshiƙai na aƙidan Shi'a. Suna da suke kira ar-rij'a, wanda kuma aƙida ce na masu bin addinin Buda. Shine in ka mutu yanzu, in ka mutu a Najeriya, kila in kai sa sai a haife ka a matsayin crown prince na Saudiya a nan gaba. In ka mutu zaka sake rayuwa, zaka sake, za a sake, babu wata kiyama da za a tashi a nan ne zaka tashi. A zaka sake rayuwa ne, za a sake haifanka ne ko a wani guri. Shi yasa za ga arna in mutum ya mutu sai ka ji suna cewa, "We wish you better in your next life," ko ka ji mutum yana cewa, "In my next life I will never choose Nigeria." Ka ji sha sha sha. To kaga duka duka irin wannan ne.
Shi ne choosing wannan kenan.
Eh.
Shi ya choosing wannan ya
Ban san ko shi ne choosing da an yi shawara da shi ne aka bashi wannan ba. Allah ya sa mu dace. Tuna ga mu duk da akwai sauran minti 5, amma sai tun da nan gaba ne sai mu tsaya a daidai nan, tun da gaba ce sai zama al'ibadat inda alƙur'aniyin. To kuma abubuwan ibada, sallah, azumi, zakka, aikin haji, wani irin kallo suke yi musu? Insha Allah ta'ala kowa ya je ya karanta, wanda da ikon Allah shugabanmu, jagoran Malam Musa zai duba a ranakun sati a sa rana ɗaya da za a karanta daga inda muka tsaya, ko da awa ɗaɗɗaya ne so ɗaya a sati, kuma ringa taking attendance. Adadin da baka zo ba za mu ce ka ba mu littafin mu. Eh, a ba wai ba gori ba ne, kawai ne ce gori ne. Mu ma kafin a ba mu sai da aka sa mana conditions. Eh, sai da aka sa mana conditions. Insha Allah ta'ala ko insha Allah akwai littafai da yawa da aka rubuta akan irin wannan matsala, malamai da yawa na zamanin nan. Zai kyau bayan an karanta wannan kuma a je a saboda akwai abubuwan da ba a buɗe ba, akwai abubuwan da ba a buɗe ba a nan, amma su waɗannan littafan wasu ma sun yi ne akan malaman hadisi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada akai, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.